Fa sababbin bayanai da kuma hotuna sun bayyana game da harin Donald Trump ya kai jiya a garin Sokoto. Na farko, ɗan majalisar da ke wakiltar wannan nahiya a Sokoto ya ce wannan wajen da aka kai wa hari ba wajen 'yan ta'adda ba ne, wajen ma kusa da asibiti ne. Bugu da ƙari, wata majiya ta ƙara tabbatarwa da cewa fa wannan harin ya shafi wasu otal guda biyu da kuma wani waje da kusa da filin Idi. Amma dai abin da ya tabbata shine a duka rahoton da ke fitowa fa babu wanda zai tabbatar da cewa wannan abin ba 'yan ta'adda ya samu ba. Domin in dai da gaske wannan harin 'yan ta'addan ya samu, to ai abin alhamdulillah, a gode wa Allah ne. To babbar tambaya a nan shine, shin da gaske wannan harin 'yan ta'addan ya samu? Har yanzu dai gwamnatin Najeriya ta tabbatar da 'yan Najeriya da cewa fa wannan harin ai 'yan ta'adda an same shi, harin ya je inda ake so ya je. Sannan na ga bidiyon wasu daga cikin mutanen garin su fito suna ikirarin da cewa fa wannan harin ya sa su cikin fargaba, ba su yi bacci ba, kuma su ma suna ikirarin da cewa ai mutanen gari aka sama ba 'yan ta'adda ba. A halin yanzu dai abu biyu ne ya sa hankali na ya kwanta da wannan harin da aka yi. Na farko, a ce 'yan harin 'yan ta'adda aka shafa, sannan biyu kuma ma hankali na ya kwanta da na ji cewa fa da izinin gwamnatin Najeriya Donald Trump ya shigo ya kawo wannan hari. Abin da kuma yake tayar min da hankali ko yake ƙara ɓata min rai shine har yanzu ƙarairayin da Donald Trump yake faɗa a pejinsa na social media. Domin har yanzu yana ikirarin da cewa ai 'yan ta'addan da suke Najeriya Kiristoci kaɗai suke kashewa. Bacin ko ana washe garin Kirsimat mun ga yadda aka yi aka jefa bam a masallaci. Kuma bugu da ƙari, Sokoto 90% na mutanen Sokoto musulmai ne. Yana ikirarin da cewa ana kashe Kiristoci, ko a post ɗin da ya saka za ku ji ya ce ai primarily Kiristoci ake kashewa, kuma ya ce ana kashe Kiristoci, kuma ya kai hari garin musulmai. Wanda wannan munafurci ne yasa hankali na bai kwanta da ƙasar Amerika ba. Wanda shi kaɗai ya isa ya sa na ta ƙasar Amerika da kuma ikirarin da suke cewa sun kai hari kan 'yan ta'adda a Najeriya. Domin kowa ya san gaskiya da cewa fa a Najeriya nan kowa ake kashewa. But shi kuma yana still yana ikirarin da cewa ai 'yan ta'addan Kiristoci kaɗai suke kashewa. Shi ne dalilin da yasa gaskiya hankali na bai kwanta akan wannan abun ba. Kuma sannan muku ari, me yasa ba a je an tattarar 'yan Boko Haram ɗin ba Maiduguri an yi maganin su? Domin jejen nan sun je sun kawo mutane a masallaci. Akwai dai tambayoyi da yawa da yawa da yawa a kaina, amma dai kamar yadda aka saba, idan sabbin bayanai suka fito zuwan sanar da ku. Allah ya samu dace.